Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na ci gaba da bayyana sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Mataimakin Bola Ahmad Tinubu ya baiwa 'yan kasuwar Monday Market da suka yi gobara kyautar naira miliyan 100 a Borno. 'Yan sanda sun kama baturen zaɓe bisa kama shi da maguɗin zaɓe a jihar Cross River. A ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasa Lionel Messi ya kafa tarihin cin ƙwallaye 700 a duniya. Kanin labaran kenan, ga cikakkunsu tare da ni Yahaya Bala Fage. A yau muna 7 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2023. Ga labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta da ƙasa INEC reshen jihar Kano ta bayyana sakamakon zaɓen jihar. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Asabar 25 ga watan da muke ciki. Zaben da aka gudanar ƙarƙashin kwamishinan zaɓe na jihar Abdu A. Zango, an tattara tare da miƙa sakamakon zaɓe ga babban jami'in hukumar zaɓe na ƙasa da ke karɓar sakamakon zaɓe, Farfesa Lawal Suleiman Bilbis. Jihar Kano, wadda mutane 5,792,448 ke da katin zaɓe, mutane 1,746,410 ne suka kaɗa ƙuri'a daga cikin mutane 1,769,525 da aka tantance. Bayan karɓar sakamako daga kowace ƙaramar hukuma, babban jami'in hukumar ya karanto alƙalman zaɓen da aka tattara. Wasu daga cikin manyan jam'iyyun da suka fi lashe ƙuri'u akwai jam'iyyar NNPP da ta samu ƙuri'a 997,279, sai jam'iyyar APC wadda ta samu ƙuri'a 517,341, sannan jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 131,716, haka kuma jam'iyyar LP ta samu ƙuri'a 28,513. Bayan gabatar da sakamakon a gaban wakilin jam'iyyu, sun saka hannu da nufin amincewa, sannan aka miƙa kwafin sakamakon ga shugabannin hukumomin tsaro daban-daban na jihar Kano. Wakilin jam'iyyar NNPP ya yi mana ƙarin haske da yadda suka ji a dangane da sakamakon.
Sakamakon zaɓe akwai ayar tambaya da yawa, akwai wuru-wuru, akwai haɗa kai da jami'an tsaro, akwai rashin mutunci loko-loko.
Shi ma takwaransa na jam'iyyar APC Ubaɗan Zainab ya buƙaci mutane su zauna lafiya tare da karɓar sakamakon kamar yadda aka sanar.
Kana gani da mu da abokanan mu'amalar mu gaba ɗaya, kaga cikin annashuwa da wasa da dariya aka tafi. So haka muke so irin wannan rayuwar ta tafi ga kowa da kowa ma a jihar Kano. Kar a ɗauki siyasa da gaba. Garinmu garinmu ne, ƙasarmu ƙasarmu ce. Kar mu yadda da fitintunu, kar mu yadda da violence na siyasa saboda wani bai nasara bai tada fitina, ko wani ya tada nasara kuma ya zungura abokin rashin nasararsa. Kasan wannan shi ke kawo damuwa.
Shi ma wakilin jam'iyyar PDP a ɗakin tattara sakamakon zaɓen ya ce za su sanya idanu domin ganin matakin da hukumar za ta ɗauka dangane da ƙorafin da suka yi a kai.
Ya kamata a ce akwai doka da bin ƙa'ida na yin zaɓe. Don wannan zaɓe abubuwan da muka gani abubuwan ba kyau, wanda muka ji labari kuma babu kyau ko kaɗan. Tunda akwai arin gizo na zaɓe da na ƙuri'a da aka yi, akwai inda aka yi voting ba tare da wannan yes, a BVAS ne ko?
Kwamishinan zaɓe na jihar Kano Abdu A. Zango ya ce za su duba kurakuran da suka yi tare da ƙoƙarin ganin sun gyara domin kaucewa faruwar hakan a zaɓen gwamna da ake tunkara a Kano.
Mana abubuwa da yawa wanda muka yi koyi da su, inda muka ga ana so a yi gyara za a yi gyara, inda ya kamata mu ɗan tashi tsaye za mu tashi tsaye mu tabbatar da cewa an yi wannan abun cikin lumana ba tare da wani abu ba, kuma mu dawo yadda aka yi na wannan shi ma a in an kaɗa ƙuri'a a zo a ƙirga a tantance kuma mu bayyana ma jama'a abin da suka zaɓa. Za mu yi iyaka ƙoƙarin kuma cikin ikon Allah na tabbatar za mu yi nasara.
An shafe kwana 2 domin karɓar sakamakon zaɓe daga turawan zaɓe na ƙananan hukumomi wanda aka sanar a gaban wakilan jam'iyyu, jami'an tsaro, 'yan jarida da kuma masu sanya idanu a kan zaɓen na gida da ƙasashen ƙetare. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
To, an gaida Abubakar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na ci gaba da bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar Asabar. A yanzu haka shugaban hukumar zaɓe na ƙasa Mahmud Yakubu shine yake bayyana sakamakon kowace jiha daga ɓangaren baturen zaɓe wanda ya kai masa a babban birnin tarayyar Abuja. Sai dai an bayyana sakamakon wasu daga cikin jihohin Najeriya. Wasu daga cikin jihohin da aka bayyana su ne Jigawa, Katsina, Legas, Adamawa, Ondo, Osun, Ekiti, Gombe da dai sauransu. Sannan ana ci gaba da bayyana wa a ofishin hukumar da ke babban birnin tarayyar Abuja. Amma dai ɗazu ne a yayin da ake ci gaba da tattara sakamakon a jihar Ekiti aka hango tsohon sanatan Kogi ta tsakiya wato Dino Melaye yana yi wa shugaban hukumar zaɓe na ƙasa Mahmud Yakubu tsawa na cewa ba za su yarda da sakamakon jihar Ekiti ba. Melaye ya ci gaba da cewa ba za su yarda da wannan sakamakon ba, akwai ringizon ƙuri'a. Duk da maganar da aka yi wa Dino Melaye, ya bayyana cewa shi fa ɗan ƙasa ne kuma ɗan jam'iyyar PDP ne, don haka yana da damar da zai magana. Sai dai ana sa ran nan da gobe Talata za a ayyana sabon shugaban ƙasar Najeriya a ta bakin hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC. Mai magana da yawun mataimaki ga ɗan takarar shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jajantawa 'yan kasuwar Monday Market tare da basu kyautar naira miliyan 100 bayan gobarar da ta tashi a kasuwar. Kashim ya baiwa 'yan kasuwar Monday Market naira miliyan 100 sakamakon ibtila'in da ya samu kasuwar na gobara da ta yi a ranar Lahadi. Shettima ya je Borno cikin gaggawa da jin faruwar wannan lamarin domin tausayawa da yake yi wa al'ummar jihar. Ya ci gaba da cewa yana mai jajantawa gwamnan jihar Babagana Umara Zulum bisa faruwar wannan gobara da ma al'ummar jihar baki ɗaya. Cikin saƙon Kashin Shatima ya ce zuwan nasa ba shi kaɗai ba ne, har da na ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma zai je domin jajanta musu bisa asarar da suka tafka da shi da shugaban ƙasa. A jiya Lahadi ne dai gobara ta tashi a babbar kasuwar Monday Market inda aka yi asarar dukiya mai tarin yawa, kuma har ya zuwa yanzu ba a san menene haddasa gobarar ba. 'Yan sanda sun kama wani baturen zaɓe da ake zargi da yin maguɗi yayin tattara sakamakon zaɓen a jiya Lahadi a Cross River. An kama baturen zaɓe mai suna Mr. Gabriel Agabi bisa tuhumarsa da laifin maguɗi yayin da yake irga ƙuri'u lokacin lissafawa a babban ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Cikin bayanan da ya bayyana ya nuna cewa Gabriel ya tare wasu lambobi waɗanda bai bayyana su ba ko kuma ma ya canza su. Sai dai an kama shi lokacin da aka duba babban na'urar yin zaɓe ta BVAS wadda ta bayyana gaskiyar lamarin. Sannan mutanen yankin haɗi da wakilan jam'iyyu sun bayyana cewa tun bayan kammala zaɓe a ranar Asabar da misalin ƙarfe 6 an neme shi an rasa har zuwa ƙarfe 5 na asubahi. 'Yan sanda sun tisa ƙeyar wanda ake zargi zuwa ofishinsu domin ci gaba da gudanar da bincike. Mr. Gabriel Agabi farfesa ne daga Jami'ar Kalaba na jihar Cross River wanda yake a fannin falsafa, ɗan asalin ƙaramar hukumar Bakwara a jihar. Sai dai da aka tuntuɓi ta jin bakin kakaki wannan kwamishinan 'yan sandan jihar Shatima Zanna bai bayyana komai ba kana akan lamarin. Masu kallon mu, kada a shafa, kuna kallon labarai ne daga ɗakin yada labarai da shirye-shirye na Matashiya TV. Za a iya kallon mu ta adireshin mu na yanar gizo akan YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, Instagram a Mujallar Matashiya, sai Twitter @MMatashiya, Bari mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To barkanmu da dawowa. Bayan sakamakon zaɓen Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa a majalisar tarayya, ɗan gidan gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi zaɓe. A jiya ne dai aka bayyana sakamakon zaɓen 'yan majalisun tarayya waɗanda aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. A sanarwar da ta fito daga kakakin hukumar zaɓe da ƙasa reshen jihar Kano, ta bayyana cewa Tijjani Jobi a matsayin wanda zai je majalisa na jam'iyyar NNPP. Tijjani Jobi ya sami ƙuri'u 52,456, inda ɗan gidan gwamnan Kano Abba ya sami ƙuri'u 44,808 a zaɓen. Sannan hukumar zaɓe na ci gaba da bayyana 'yan majalisun tarayya har ya zuwa yanzu. A sakamakon zaɓen da ta bayyana Barau I Jibrin Maliya a matsayin ɗan majalisar dattijai, kuma Abdulrahman Kawu Sumaila daga NNPP shi ma a matsayin ɗan majalisar dattijai. Sannan ko a jihar Katsina, jam'iyya mai mulki ta APC ta lashe dukkanin kujerun sanatoci uku. Za mu ci gaba da kawo muku yadda take wakana game da zaɓen Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Legas ta musanta labarin da ake yadawa na cewa 'yan bangar siyasa sun farwa babbar kasuwar Iceland a yau Litinin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Legas Benjamin Hundeyin shine ya musanta raɗe-raɗin, inda ya ce labarin bai tabbata ba. Ya ce labarin da ake yadawa cewa 'yan daba sun shiga kasuwar Iceland tare da lalata shaguna da kuma jiwa mazauna kasuwar raunuka ba gaskiya ba ne. A safiyar yau ne wasu daga cikin mazauna kasuwar suka isa ofishin hukumar 'yan sanda da cewa sun ji an ce an farma kasuwarsu. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan Benjamin Hundeyin ya bayyana musu yadda batun yake, kuma ya ce musu su ci gaba da zama cikin ƙoshin lafiya, kasuwarsu tana kulle bayan tun lokacin da aka yi yarjejeniyar. Sannan ya ci gaba da cewa jama'a su ci gaba da zama da bayar da jama'a su ci gaba da zama lafiya da bayar da duk wani gudunmawa akan harkokin da suka shafi zaman lafiya. A nan kuma shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafar duniya wato Lionel Messi ya kafa tarihin cin ƙwallaye 700 a raga a duniya. Messi ya ci ƙwallaye 700 a duniya bayan fafata wasa da ƙungiyarsa ta PSG ta yi da takwararta ta Marseille a jiya Lahadi. Messi, wanda ya shiga jerin ƙungiyar PSG a shekarar bara, ya samu damar zura ƙwallaye 28 a ƙungiyar. A wasan da PSG ta fafata da Marseille a jiya, PSG ta doke ta da ci 3-0, inda ɗan wasa Kylian Mbappe ya zura biyu, Messi mai guda ɗaya. Shi ma matashin ɗan wasa Mbappe ya samu damar zuwa ƙwallaye 200 a raga a tarihi, dai da ɗan wasa Cavani. Bayan ɗan wasan Cristiano Ronaldo, Messi shine ɗan wasa da ya zama na biyu a tarihin kafa Jefa ƙwallo a raga har guda 700 a tarihin FIFA. Sannan takwaransa wato Ronaldo ya zira ƙwallaye 700 tun a shekarar bara. Tsakanin Messi da Ronaldo 'yan wasa ne na duniya waɗanda suka shafe sama da shekaru 15 suna janzaransu a harkar ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu, a nan labaranmu na wannan rana na mujallar Matashiya ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim kullum shi ke tiritirin sadan da ku. Yahaya Bala Fage ke zaune karanto labaran, ni nake cewa mu kasance lafiya.